Assalamu alaikum masu kallo, barkanmu da wannan lokaci. Ina muku albishir da cewa a wannan shekara Shakata TV ya tanadar muku gagarumin biki na Kannywood wanda za a zaɓi jarumai gwarazan shekara. Wannan gasa gasa ce ta zaɓar jarumin jarumai da kuma jarumar jarumai da kuma gawurtaccen ƙasaitaccen gwarzon fim na shekara. Sannan kuma za ku zaɓi gwarzon daraktan ku na wannan shekara, sannan za ku zaɓa mana gwarzon producer na wannan shekara, wanda kowane masoyi zai fito ya ba da gudunmawa domin ganin an zaɓi kowane jarumi kake so. Kawai ku shiga tashar Mu Shakata TV, ku danna mana subscribe, liking a YouTube channel ɗin.
To a yanzu za mu so mu san da wa muke tare.
Ka yi tulutu, ka yi magana amma ban me ka ba. To ka yi magana da ƙarfi dan me kake cewa?
To muna godiya. To yanzu ka dawo Auwal Ishaq ka gaisa da masu saurare.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu a masu kallo, barkamu da warhaka kuma barkamu da wannan lokaci.
To masu kallo, mun tabbata yanzu kun san da wa muke tare. Bari mu ji a takaicen takaicewa, Auwal Ishaq, ya kai ka samu kanka a matsayin kurma kuma kake yin kurma?
To alhamdulillah, da farko wani al'amari, babban al'amari da na samu daga abokina Adam Turufa, inda ya sami ni muka haɗu da shi a Zurot nan gidan ɗan Asabe, sai ya ce min, "Auwal Ishaq, akwai wani audition da za a yi a tashar Arewa 24." Na ce, "Allah?" Ya ce, "Allah kuwa." Sai na ce, "To ya ake ciki?" CV za ka je ka rubuta ka kawo in kai ko kuma ka kai. Sai na ce, "Me ya abin yake?" Ya ga gaban tsare-tsaren, ya ce in ka je role ne za ka tarar da mutane gurin a cike. Kowane role ana iya samun adadin kamar mutum bakwai, kowane role ɗaya mutum bakwai, mutum biyar, mutum 10. Sai na ce, "A insha Allah. To amma wani role za ka iya yi?" Sai na ce, "Ni kowane role zan iya, amma ina ganin kamar za ka fahimci kurma." Na ce ni nan ma na ƙware. Na ce, To alhamdulillah, ka je ka yi." Na rubuta CV na kai. Allah da ikonsa dan je shi kuma sai na karo da wato mai gidana a Balarabe Bozi. So shi ma ya bani gudunmawa sosai.
A taƙaice dai aka yi auditioning naka.
Aka audition.
Aka ce an karɓa.
Alhamdulillah, na buga da adadin mutum bakwai. Cikin mutum bakwai na haɗa ɗaya da ciki ɗan Kannywood wanda shi ya ganni ma ya yi fargabar ya kara da ni. Sai na ce, "A kare da mu, abin sa'a ne kawai mu buga." Ƙarshe dai na nemi ya sa min kara ya tafi.
Dama kana fitowa a kurma haka ko dai wannan karin ne ka fara?
To ban taɓa yin al'amarin kurma ba, amma dai zamana a Mandawari a Hausawa Sabon Titi, ina tare da wasu kurame a nan wajen rufe Zazzagawa, mutanen kurame guda biyu, akwai Ali, akwai kuma ainihin wanda shi ko magana ma baya yi, bebe ne da kuma kurma. To waɗannan mutum biyun abokaina ne, tare muka taso, tare muka yi rayuwa. To a wannan hakan yasa na goge zama da su, nake karanta abubuwa, kuma Allah da ikonsa sai ya zama na yi nasara akan haka.
Ya sunan shirin da kuke fitowa a cikin da kuke fitowa da kurma?
Sunan shirin Kwana 90.
Kwana 90. A cikin jaruman Kwana 90, wanne ka fi jin daɗin in kun goga da shi kun buga, ka fi jin daɗin aiki da shi?
To a cikin jaruman Kwana 90 daga mazansu zuwa mata, wanda na fi jin daɗin aiki da shi wato a mutum ɗaya, ko in ce mace ce ma dai gaskiya. Ita ce wadda inda ina yi in Allah da wato mukan ba juna mu nishaɗi kuma mukan faranta juna, kuma kowa yake tafiya da nishaɗi, kuma bayan an gama kowa yake begen kowa. A shi ta ce Rayya.
Rayya.
Eh.
To me yasa fahimta wa juna kuka yi ko dai ita ta fi son ka fito a kurma ko kai ka fi so ta fito a Rayya?
To alhamdulillah, duk da dai su al'amarin ba za a ce shirin ba za a ce abu ne na Hausawa ba, shiri ne na Turawa. Idan za ka yi abu ba a ganin ka na kai tsaye a ce zo ka yi kaza. Sai an haɗa ka da abokin yanka an ce ku je ku yi training junanku na adadin kamar sati 2 ko kwana 10.
Kuma hakan kuka yi?
To haka muka yi ne da sai da muka sati 2 muna wasan soyayya, muna wasa irin soyayya ta wasa. Har yasa muka gudanar da soyayya take tafiya daidai kamar da ɗan kallo in ya kalla yake tunanin abin kamar gaske.
Halayyar kurma baya son munafunci, kuma ƙa'ida kawai zai faɗi gaskiya.
Gaskiya.
Amma kamar kana ɗan jarraba munafunci a ciki. Ya abin ya kasance?
To dama shi dai kamar da wato kai tambaya, kurma yana da wata ɗabi'a. Na farko yana da son jin gulma. Na biyu, mutum ne shi wanda yake da riƙon amana. Za ka ga majority masu kuɗi, manyan mutane suna so su yi mu'amala da kurma ba don komai saboda duk abin da aka ce wannan abu kaza ne kare faɗa, to ko ana muzuru ana shaho ba zai faɗa ba. Yana da riƙon amana. Amma dai idan ya ga baki na motsi to yakan zargi, yana da zargi, sai daga tunanin zancensa ake. To yana da son jin gulma.
A role ɗin da kai playing ko kuma episode da kai ka furfuto, wanne ya fi baka sha'awa kai a karan kanka?
Eh, role ɗin da ya fi bani sha'awa shine wanda muka yi a season 1, wadda muka to da Rayya a mota bayan mun je ƙauye mun karɓo tsire a gurin wannan bawan Allah Iliya, wanda a lokacin ba mu san me ke faruwa tsakaninsu ba. A mun to mana cin tsire, Allah da ikonsa wannan tsire ashe gashi da ɗuminsa da zafi. Bayan haka kuma akwai ƙuli-ƙuli, to ƙuli-ƙulin ya fi yawa. Ƙarshe ma dai wannan tsire ba ƙuli ba wai tsire ba ne, ba kuma nawa ba ne, zan iya tunanin kamar in ce bargo ne aka naɗe shi da ƙuli-ƙuli. Ƙarshe dai tunda na sa nama na a bakina guda ɗaya nake ta fama, kamar dai ka ce sa ya samu harawa, to tiƙa na rinka tiƙa na rinka tiƙa, na rinka tattauna.
Ka tattauna.
Ko da muka zo jeji ita ta ci, muna sauka ta ce in tsaya, na tsaya na taka birki, ta ce akwai ruwa, na ce gawa, ta ce ba gawa ba ruwa, ba ni ruwa, na fita na bata ruwa, na ga ta shiga daji da gudu. To a wannan gudun da na ce kutulun uba ashe kashi take ji. To wannan al'amari sun ɗan ya min kyau sosai.
Kai a karan kanka.
Akan kaina.
To amma wanne masu kallo suka fi marari kuma, musamman masu bugo ma waya ko saƙonnin text ko wani abu na social media?
Eh to alhamdulillah, a wannan lokacin da season 1 ya fita. Shi wannan
Ina jin gabaki ɗayan ainihin shirin, wanne kaga an fi mararinsa?
A cikin kwana 90?
Naka inda ka Wanne mutane suka fi ma magana?
Ni inda na fi? Eh to inda mutane suka fi magana, inda nake yanko gashin bakin kafa gwamna in kawo wa Rayya a lokacin da take cewa gashin gaba gashin bakin kafa gwamna nake so ka kama in kana so in so ka, ko in kana so mu yi soyayya, ko kuma in kana so in aure ka, ka je ka kama gashin bakin kafa gwamna. Na je na samu kafa gwamna ana yi ma aski, ina mana wasa mana dariya, mana wasa mana dariya, a ɓoye aka yanke gashin bakinsa, sai na fit na ɗauka sai na ɓoye na sa aljihu, bai ma san me ake ba.
Wannan mutane sun fi
Wannan mutane da yawa a wani lokaci kamar na sha comment.
Bari mu dawo kan wannan shiri da muke yi na bikin fina-finan Kannywood. Ya kake ganin zai karɓi ko rashin karɓuwa, musamman a intanet za a yi takara tsakanin jarumai, wane ne jarumin jarumai ko jarumar jarumai da sauransu? Kana ganin abin zai nasara kuma ta yaya?
Eh to ai na farko dai dama dai shi bawa bai tara bai ba shi da wata ba shi da masani akan wani abu da ya shafi gaibu. Amma matuƙar za a yi al'amari a yi shi abin a doron yadda ya dace, kuma a wanda zai presenting abin a matsayinsa na wanda ke da talent akan abin, insha Allah ina ganin in aka yi abin da yadda zai tafi daidai za a samu nasara, kuma za a zaɓe zakaran gwajin dafi daga mace ko namiji. Ina ganin zai.
Ka taɓa shiga ko ka samu takara na ko wani award ko wani certificate na girmamawa na irin wannan abin da ake yi?
To eh alhamdulillah, idan na yi la'akari da a baya kafin in zama jarumi, a da da nake mawaƙi na yi harka na waƙoƙi na adadin tsawon shekaru, ban taɓa samun award ko certificate ba. Amma ran da na zama ɗan kurma an yi awarding ɗina a wani guri, na manta sunan gurin, amma dai a wajen Farm Center an yi awarding ɗina kuma an bani award. Na yi alfahari kuma na yi ji daɗi da wannan award ɗin.
Takara kuka yi ko certificate aka baka na girmamawa?
Eh, mun ba takara ba ne, an yi awarding ɗina a matsayina na role ɗin ɗan kurma wadda an yi kurame a baya, amma an ga cewar a wannan zamani ana ganin bani da na biyu, isa aka ban wani award.
Me yasa ka bar waƙa ka zaɓi ka koma acting, musamman kuma irin wannan role na kurma?
Har yanzu waƙa, har yanzu ruwa na magan, har yanzu ruwa na magan dauɗa. Har yanzu.
Kana iya, in aka ce misali yanzu in ce ka yi min waƙa, za ta yi?
Ya, mai kyau. Ai wato aka ce a san mutum a san cinikinsa.
To ka iya rera min guda ɗaya yanzu wadda ka yi a baya?
Ina waƙa. Eh, musamman wato bakan damiyata wadda ina sanin ana ganin da na yi ta yan kallo za su yi mamakin cewa dama ni na yi. Daga ɗaya zuwa biyu.
Ja mu
Akwai na farko wadda abin al'ajabi Kallo ya koma sama yau ga shaho ya ɗaugewa. Ina nazari soyayya ta a gare mu da ke wata rana za ta yi rana. Amma ba ita ce bakan damiyar ba. Bakan damiyar ita ce da kaso da Wannan a wani fim ne mai suna Haɗuwa.
Wannan a wane fim ka yi? To,
Ok, ba Haɗuwa ba.
To, ja ɗaya.
Na dai manta, eh. To ita kuma wanda aka yi wadda ta fito a cikin fim ɗin Haɗuwa ita ce bakan damiyata. Wato da kaso da a soka, ai gara a soka haƙiƙa a shi yafi da ka je da a zuma, ai gara ka je ba zan miki ƙarya ba, rufa nake saya yar gata. Da fatan kin gano.
Yanzu kafin mu yi sallama, ka yi wa masu kallon ka sallama da kurman don su tabbatar Auwal Ishaq ne ya zo, wato kurman nan na kwana 90.
Salamu alaikum. Kuka ta me? Magana da ce kuna addina kun yi tulu kuna kallo na. Na yi talama ya kamata ku amta. Salamu alaikum. Na gaituwa.
Thank you very much.
Assalamu alaikum masu kallo, barkanmu da wannan lokaci. Ina muku albishir da cewa a wannan shekara Shakata TV ya tanadar muku gagarumin biki na Kannywood wanda za a zaɓi jarumai gwarazan shekara. Wannan gasa gasa ce ta zaɓar jarumin jarumai da kuma jarumar jarumai da kuma gawurtaccen ƙasaitaccen gwarzon fim na shekara. Sannan kuma za ku zaɓi gwarzon daraktan ku na wannan shekara, sannan za ku zaɓa mana gwarzon producer na wannan shekara, wanda kowane masoyi zai fito ya ba da gudunmawa domin ganin an zaɓi kowane jarumi kake so. Kawai ku shiga tashar mu Shakata TV, ku danna mana subscribe, liking a YouTube channel ɗin.